أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي مصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Amma ba'd, ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina muku sallama ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan baku manta ba, a jiya mun ji bayanin Allah subhanahu wa ta'ala da yayi akan waladdallin amin. Muka ji yanda malaman nahawu suka yi li'irabin suratul Fatiha. Sannan muka ji kuma yanda malaman ƙira'a suka karanta waladdallin amin suka karanta ta. Muka ji kuma bayanin da malamai suka yi akan amin, cewa amin ba aya bace a cikin Alƙur'ani mai girma ba, sai dai an sunnanta ne a zo da ita ga wanda yake karanta suratul Fatiha. A yau kuma za mu shiga cikin suratul Baqara. In Hafiza Maimuna ta shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To, kafin mu shiga cikin suratul Baqara, ya kamata mu ji maganan malamai da suka yi akan suratul Baqara. Malamai suka ce suratul Baqara al-Madniya. Suratul Baqara an saukar da ita ne a garin Madina, ma'ana Madniya. Malamai suka ce idan aka ambaci sura da Madniya, hakan yana nuna cewa an saukar da sura bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba a garin Madina aka saukar da ita ba, ta zama Madniya tunda bayan hijira ne. In kuma aka ambaci sura da Makkiya, ko ba a garin Makka aka saukar da ita ba, Makkiya ce in dai kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mutum ya ji sura shi ya san ba a garin Madina aka saukar da ita ba, amma kuma bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi suran a garin da aka saukar da ita, dole sai dai ya ambace ta da Madniya saboda bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma an saukar da wata sura kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba a garin Makka ba, to za a ambace ta da Makkiya sunanta, ba za a canja mata suna ba. Haka malamai suka ce. Kuma suratul tana da falaloli masu yawa. Daga cikin falalolinta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta yawmal qiyamati bil Qur'an, ranan tashin alƙiyama za a zo da Alƙur'ani wa ahlihi, da masu karanta shi, masu aiki da shi.
Za a zo da su ranar tashin alkiyama. Sannan sai Ali Imran da Suratul Baqara za su baki, ya ce ba za a kai shi ko ina ba, saboda Allah subhanahu wata'ala suna karanta ni, suna karanta ni kuma suna aiki da ni. To wannan shine falala na masu karanta Suratul Baqara. Su kaɗai ne Qur'ani za ta yi ma wannan. Suratul Baqara ta zo da kanta ta baki ta ce ba inda za a ɗauke shi, walau a kai shi aljanna walau a bar shi, amma dai ba za ta yadda a kai shi ko ina ba, ko a ce za a kai shi wuta ba, saboda yana karanta ni. Sai su ce ba za a ɗauke shi ko ina ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani gurin, ta'allamu al-baqara, ku karanci suratul baqara, ku yi aiki da suratul baqara, fa inna akhazaha barakatun, domin cewa idan mutum ya riƙi suratul baqara ya samu albarka, ka samu babban rabo idan mutum ya haddace suratul baqara. In mutum ya batta gabaki ɗaya, wa iyaz billah, to mutum yayi hasara, mutum yayi hasara gabaki ɗaya. Saboda cewa wala yastati'uha badalatu, masu ɓanna a ban ƙasa, masu sihiri kenan, masu tsafe-tsafe, ba su isa su ɓata dafa'in da ke cikin suratul baqara ba, ba su isa su ɓata ta ba, sai dai su batta kamar yanda suka ganta, ba wanda ya isa ya taɓa ta. Wannan shine failan da suratul baqara ta samu, duk mai karanta ta. Kuma ya zo a cikin na'atul bidaya, aka ce man qara suratul baqara, duk wanda ya karanta suratul baqara, ya karanta tun daga alif lam mim ya kai wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ya kai, sannan sai ya karanta wa iza sa'alaka ibadi kafa bakwai, yake so Allah subhanahu wata'ala ya biya mishi buƙatan shi, ko exam mutum zai yi, ko samu first class ko a jami'a, to ya karanta wannan addu'a, insha Allah Allah subhanahu wata'ala sai ya sa ya zama first class idan Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya ku ƴan uwana musulmai, ga wani dafa'i, ga wani jalabi da tsari da taimako na Allah subhanahu wata'ala, wanda duk wanda ya rubuta wannan addu'an, insha Allah mutum zai samu dafa'i. Shine an karɓo daga Abubakar bin Hassan Hussein, yake cewa a cikin littafin shi Manafi'ul Qur'an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kataba awwala hazihi sura, duk wanda ya rubuta farkon wannan sura, suratul baqara, ya rubuta alif lam mim sai da ya kai muflihun, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ya rubuta. Sannan sai ya rubuta ayatul kursi. Da ya rubuta ayatul kursi, to sai ya rubuta la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al-ghay wa man yakfur bid taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka lan fisama laha wallahu samiul alim. Wannan sai ya rubuta Allahu waliyyal ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'ahum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Anan mutum zai tsaya. Sannan sai ka ɗauki na cikin suratul A'raf ka rubuta inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa kufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun Minal muhsinin. Sai ka tsaya nan. Sannan sai ka ɗauki cikin suratul Isra'i, ƙarshen suratul Isra'i, sai ka rubuta qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zill wa kabbiru takbira. Sai mutum ya rubuta farkon suratul Safat har zuwa inna khalaqnahum min dinin lazib, ka rubuta. Sannan sai ka rubuta cikin suratul Rahman, Bismillahir rahmanir rahim, ya ma'sharal jinn wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yursala alaykuma shuwazin min narin wa nuhasin fala tantasiran. Ma sai ka rubuta. Sai ka ɗauki na cikin suratul Hashar, ya rubuta law anzalna hazal qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
لعلكم يتفكرون.
Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanir rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun.
عزيز الجبار متكبر.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul Hakim. Ya rubuta. Sannan sai ya rubuta ayoyi 5 daga farkon suratul Jinn, ya rubuta ayoyi 5. Idan mutum ya gama sai ya nannaɗe, sai ka sa a saman gidanka. To insha Allahu ko mun fashin mai fashi, ko mun satan mai sata, ko mun abin mutum bai isa ya matso kusa da gidanka ba, ballantana ma har ya shiga, ballantana ma har ya je ya yi maka sata, ba zai taɓa matsowa kusa da gidanka ba. Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka da kai da gidanka gabaki ɗaya. Malamai suka ce man qara'a hazihil ayatil yasira, wanda ya karanta wa'innan ayoyin da daddare, Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye shi da shi da iyalan shi gabaki ɗaya a wannan daren har sai ya waye gari. Allah subhanahu wata'ala zai ta kiyaye shi da shi da iyalan shi gabaki ɗaya. Kuma idan ka haɗa wa'innan ayoyin gabaki ɗaya da na cikin suratul Baqara da Ayatul Kursi zuwa Khalidun, da kuma inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati na cikin suratul Araf, da na cikin suratul Isra'i, duka da wa'innan ayoyin da muka lissafo, duka mutum in ya haɗa su duka su bashi ayoyi guda 33 ne. Kuma shi ne ake so mutum ya karanta da daddare, da shi da iya ya shi ya karanta da daddare. Insha Allah, Allah subhanahu wataala sai ya kiyaye shi da shi da iyalan shi gabaki ɗaya. Wannan farillan suratul Baqara kenan. Kuma malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ambaci suratul Baqara da suratul Baqara saboda ya faɗi Baqara Baqara da yawa a cikinta, inji wasu malamai. Wasu kuma suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ambaci da suratul Baqara ba don komai ba sai dan la ƙissan yaro mai biyayya ga mahaifiyar shi tuƙuru, wanda ya zamo banu, an zamo Banu Isra'ila an kashe musu wani babba a cikinsu. Saboda Banu Isra'ila ba sa wasa da kisa, idan aka kashe musu wani sai sun san yanda za su yi an rama ma wanda aka kashe ɗin nan. Ba sa wasa da kisa ko kaɗan. Lokacin da aka kashe musu wani mutumi, suka tambayi Annabi Musa, ya ce musu sai sun je Allah subhanahu wataala ya ce su yanka saniya kaza kaza kaza, suka ta tambayoyi. To ba su samu a ko ina ba sai a gurin wani yaro mai biyayya ga mahaifiyar shi. Shi ma wannan yaron sai da suka je kasuwa sai da shi, mala'ika ya sa su bisa kar su siyar da shi, ya ba su labari akwai wani Banu Isra'ila ya zo kaza kaza, duk ya ba su labari. Saboda haka ne ya zama mai arziki, Duk me ya jawo mishi haka? Saboda biyayya ga mahaifiyar shi. Sai yasa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan sura da Suratul Baqara. Suratul Baqara tana da ayoyi 286, shine adadin ayoyin Suratul Baqara gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya fara da Alif Lam Mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da Alif Lam Mim. Kamar yadda Jalaluddin Suyuɗi ya tafi cewa ya faɗa a cikin littafin shi, Alif Lam Mim Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ne mafi sani da wannan kalma ta Alif Lam Mim. Kuma malamai sun yi saɓani da yawa. Wasu malaman suka ce Alif Lam Mim ai suna ne daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda za a ce Alƙur'an, Alfurqan, to akwai Alif Lam Mim a cikin su. Wasu kuma suka ce a'a, ai sunan Allah ne Alif Lam Mim. Wanda ya ce Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, to kamar shi ma akwai Alif Lam Mim a cikin wasu malaman. Wasu kuma suka ce ai Alif Lam Mim harfa guda uku ne, to kowane harafi a cikin ta mabuɗi ne daga cikin sunayen Allah. Ta yaya? Suka ce Allahu, alifun ɗin nan tana da ma'anan Allahu ne. Lamun tana da ma'anan Al-Latif, ta kuma mimun tana da ma'anan Al-Majidu. To sai haka Allah subhanahu wataala ya haɗa Allahu, Al-Latifu, Al-Majidu, sai suka ba da Alif Lam Mim. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ai Alif Lam Mim tushiru ila ala illahi, alifun ɗin tana nuni ne bisa ga ala illahi, lamun kuma tana nuni ne bisa ga luɗufin lahi, mimun kuma mulukin lahi. To shine Allah subhanahu wataala ya sa sai ya ba da Alif Lam Mim. Wasu malaman. Wasu kuma malamai suka ce alifun da lamun da mimun Allah subhanahu wata'ala ya haɗa farkon sunan Allahu, alifun ɗin, ta kuma lamun sunan mala'ika Jibrilu, ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu ta ce wannan lamun ɗin. Mimun kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita Allah subhanahu wata'ala ya haɗa da sunan shi da sunan ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba da Alif Lam Mim. Wasu malaman. Wasu kuma malaman suke cewa kamar yadda Sufyanu Sauri yake cewa da sauran malaman hadisi yake cewa ai Alif Lam Mim wani sirri ne na Allah subhanahu wata'ala da ya sa a cikin Alƙur'ani. Saboda a kowane littafi Allah subhanahu wata'ala yana sa wani ajiya a cikin shi. To Alif Lam Mim ajiyan Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma Alif Lam Mim tana daga cikin mutashabihat, ayoyi masu rikitarwa wanda babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Sai dai kuma za mu yi imani da ita, kuma bai kamata mu dinga magana a kanta ba. Mu yi imani da ita sannan mu karanta ta kamar yadda ta zo. Kenan Alif Lam Mim tana daga cikin mutashabihat. Hakan yana nuna mana a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa a cikin surata Ali Imran, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa huwallazi anzala alaykal kitaba minhu ayatin muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnatu wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. To haka yana nuna mana cewa Alif Lam Mim tana daga cikin mutashabihat. Wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Ba wanda ya san ta'awilin irin su Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra sai Allah subhanahu wataala. Shine kadai ya san ma'anansu. Saboda haka malamai suka ce bai kamata a dinga magana a kanta ba. Kawai a ce Allahu a'lam bi muradi bi zalika, shikenan. To saboda ƙarancin lokaci, alhamdulillah, a nan za mu dakata.
Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa Malam Nasir Kabara karamar lahira.
Amin.
Allah ka ji ƙan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria.
Amin.
Allah ka ji ƙan mahaifiyana Sayyidatuna Amina.
Amin.
Allah ka haɗa kan kawunan addinin musulunci gabaki ɗaya.
Amin.
Amin ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
In the name of Allah, the most beneficent, the merciful. My dear brothers and sisters in Islam, if I can remember, yesterday we stopped where Allah subhanahu wa ta'ala was saying, يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. And we will enter to the i'rab of this verse. What's the grammarian say? So I would like Alaramma to recite this verse again. Alaramma تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala says, يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. The grammarians said that يا is حرف النداء، أي اسم منادى مبني على الضم، أيها ها زائدة للتنبيه، الناس بدل أو عطف ببيان من أي مبني على الضم. يا أيها الناس كلوا، كلوا وفعل أمر مبني على حذف النون والواو فاعل. كلوا مما، the word مما من حرف الجر، ما اسم موصول في محل الجر. في الأرض جار والمجرور متعلق بصلة محذوف تقدير هما. قوله تعالى حلالا هو حالا منصوب وهو منعوت، طيبا نعت أو نقول صفة. ولا تتبعوا واو عاطفة لا ناهية وهي جازمة. قالوا so when Allah subhanahu wa ta'ala say تتبعوا فعل مضارع والواو فاعل، خطوات مفعول به منصوب، شيطان مضاف إليه، إنه لكم عدو مبين، إنه حرف النصب والتوكيد مشبه بالفعل، والهاء اسم إن. لكم جار ومجرور والميم علامة جمع الذكور متعلق بعدو، فقوله تعالى مع عدو هو خبر وإن هو منعوت مبين نعت. So this is what the grammarian said about this verse. And now we will enter directly to what Allah subhanahu wa ta'ala says, إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. على ما تفضل مشكور.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala says that إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. That Satan orders you and commands you to do the bad thing and also to do the al-fahsha. And after that, he makes you to say against Allah what you know not. Means to lie about Allah subhanahu wa ta'ala. That Satan, he will ask you that you do this, do the bad thing. And what is worse than the bad thing is fahsha, fornication. And And what is worse than it is lying to Allah subhanahu wa ta'ala. See, Allah subhanahu wa ta'ala says after he would say. So what is the reason for the revelation of this verse? So the reason for the revelation of this verse, scholars said it is related with the previous verse. That it is related with Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. So scholars said that the word su, that Allah said innama ya'murukum bisu'i. So the word su means something that is bad, and it can mean something that is not good. As well Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ تَخْرُجُ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوء. That take in your hand, in your pocket, will take it out shining and lighting without being bad, without any problem. Min ghayri su means without any problem, without it being bad. So Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّمَا يَأْمُرُكُمْ بِالسُّوءِ, that Satan is asking you, is guiding you to do the bad thing, what is not good. So Allah subhanahu wa ta'ala said that إِنَّمَا يَأْمُرُكُمْ بِالسُّوءِ وَالْفَحْشَاءِ. So the word fahsha is also something that is bad, because su is inside fahsha. By fahsha, you will start doing something that is not good. But scholars said that fahsha means fornication, that is zina. So Allah subhanahu wa ta'ala means that Satan asks you to do something that is not good and also asks you to fornicate, and that is zina. So Imam Qurtubi said in his book that your enemy, Satan, asks you and commands you to do the bad thing. And what is worse than it is fornication. And what is worse than fornication is to say what you don't know about Allah subhanahu wa ta'ala. That is to invent lies to Allah subhanahu wa ta'ala. So this is what Sheikh Imam Qurtubi says. So the word fasha can take something too that is not good. Like say, look at me without fasha. And look at me without doing or doing something that is not as how I wish it. So, and Arabs are using this word fasha much. Anything they say, do this without fasha, do this without fasha. My clothes, it is good without fasha, that it is good without any small problem. So, but here when Allah subhanahu wa ta'ala says fasha, means that fornication. So, Sheikh Muqatil, he said that anywhere in the Holy Quran that you see the word fahsha means zina. But it is only in one place that fahsha came with different meaning, not fornication. And the verse is, الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. That Satan promised you, you will get poor, you will be poor. And he also makes you to do the fahsha. Means, what is he trying to do? You will refuse to give the alms. That means zakat. So to there, he will make you to be poor. So there, fahsha take the meaning of stopping from giving alms, not fornication. And fornication is something that is not good, as how scholars said. That is why Allah subhanahu wa ta'ala, when he said that Satan is commanding us to do the bad thing, so what is worse than that? Fornication. Someone can say, so Allah subhanahu wa ta'ala not ask you not to do fornication. He just say, wala taqrabu zina. So if someone said this to you, so the answer is that do not go close to zina, fornication. Because by going close to it, you can do it.
So do not even go close to it. That is why Allah subhanahu wa ta'ala make it to be second. And thirdly is say lie to Allah subhanahu wa ta'ala. To say Allah subhanahu wa ta'ala says after he does not say. قال Allah subhanahu wa ta'ala this and this after it is lying. So it is the third one. So it is a big sin. That is why Allah subhanahu wa ta'ala make it to be the third one among the big sins. So therefore, we supposed to be good people. We supposed to run away from Satan, because Satan is our open enemy. إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. He is our open enemy. We're supposed to run away from him. We supposed to be like the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No matter how the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam had something from Prophet, they will memorize it and understand it and use it. Any place, you will even think they memorize all the hadiths of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But if you start, you will see that he just memorized 2 or 3. But with that 3, everywhere he will be using it. At that time, knowledge was not much. But now, the knowledge is so much, but using it is not much. You see someone that will say he memorized Sahih Bukhari, he memorized Bulugh al-Maram, but he will not be using even one of them. He will not be using even one of the hadiths that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says after he memorized much. So we're supposed to be like the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. By that, by following what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is doing, you can be someone. You can be like the companions. Because the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, what make them to be like that is the prayer of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because they are doing the good thing. Scholars said that in the day that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam married with Sayyidatuna Khadija, we know the companion of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that is called Abu Ayyub al-Ansari. So he is among the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So on that day that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam married with Sayyidatuna Hafsa, Abu Ayyub al-Ansari took his sword so that he will protect Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from his enemies. So he went to the house of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And Sayyidatuna Hafsa, before, she was not Muslim, but she accepted Islam in the hand of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when her father was killed. So Abu Ayyub al-Ansari was in the house of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, protecting him because Abu Ayyub al-Ansari knew that her brothers could harm Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam or to harm Sayyidatuna Hafsa. That was why he took his sword so that he will protect Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was in his house. He heard sound of movement. So he searched and saw Abu Ayyub al-Ansari with his sword. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked him that, what are you doing with sword? He said that, Ya Rasulullah, O Prophet, Sayyidatuna Hafsa, your wife, she married you today. And maybe the brothers of her father or her own brothers could come and harm you or to harm her. That is why I am here to guide you, to protect you from them. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said to Abu Ayyub al-Ansari, none of that. Thank you. Harasakallah ya Abu Ayyuba hayyan wa mayyitan. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, may Allah subhanahu wa ta'ala protect you life and dead.
And Allah subhanahu wa ta'ala accepted his prayer. And Abu Ayyuba became among the big commanders of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And after the deed of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyuba continued with opening some towns. So because of time, I would like to stop here. I would pray for long life and blessed days for Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. And we pray that may Allah subhanahu wa ta'ala make the Muslim Ummah to be united. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive for my grandfather Sheikh Ali Zaria and my mother Sayyidatuna Amina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
في الأمس توقفنا وما زلنا في قوله تعالى: ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. وسمعنا ما قال العلماء، وسننغمس في سبب نزول الآية ثم حان الوقت. ولكن قبل ذلك أريد أن يقرأ على رمى هذه الآية مجددا. على رمى تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
قال الله سبحانه وتعالى: ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. كما قلنا أننا سننغمس في سبب نزول هذه الآية. قال الشيخ ابن كثير في تفسيره روى إسحاق عن ابن عباس أن هذه الآية مرتبطة بآية قبل هذا، أي أن سبب نزول هذه الآية مرتبطة بسبب نزول الآية قبل هذه الآية، وهي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما دعا اليهود والكفار إلى الإسلام قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. فلذلك ضرب الله سبحانه وتعالى لهم مثل السوء، فقال أن الكفار هم كمثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، لا يفهمون ما يقول النبي صلى الله عليه وسلم ولا يستطيعون الكلام به أيضا ولا يبصرون. هذا هو الكفار الذي دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم. وقال سيبويه: والمعنى أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الناعق، والكفار هم كالبهائم الذين يدعوهم الرسول صلى الله عليه وسلم ولا يفهمون أي شيء فقط. البهائم مهما تتكلم لهم هم لا يفهمونك، بل إنهم يسمعون صوتا فقط، ولكن ما معنى الصوت؟ هل يعني بأن يذهبوا أو يعني بأن يرجعوا؟ لا يفهمونه. هكذا الكفار أيضا. وقال الصبي: المراد أي مثل النبي صلى الله عليه وسلم كمثل النائق والمنعوق، الذي ينئق والذي لا يسمع أي شيء. النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي ينئق والكفار هم لا يسمعون أي شيء. ذلك الله سبحانه وتعالى: صم بكم عمي فهم لا يعقلون. نعم.
وهذا ما قاله العلماء عن هذه الكلمات. لذلك شبه الله سبحانه وتعالى الكفار بأنهم صم، أي يعني صم في استماع الحق، وبكم في فهم الحق. وقوله تعالى عمي أي في نظر الحق. نعم، قد يقول بعد كيف قال الله سبحانه وتعالى هم صم ولكنهم يسمعون ويفهمون ويبصرون؟ هذا يعني يسمعون كل شيء، ولكن في الحق ذلك الوقت هم لا يسمعون. ينظرون كما تنظر، ولكن إن كان على الحق لأشار النبي صلى الله عليه وسلم إليهم إلى الحق، انظروا إلى الحقيقة، وفي ذاك الوقت سيكونون عمياء. وفهموا الحق لا يفهمونه، ولكن فهموا كل شيء يفهمونه إلا الحق. فلذلك هم قد صاروا مثل آبائهم. لذلك قال العلماء إن كان الوالدين على طريقة صحيحة أو على طبيعة التي تليق بهم فأولادهم أيضا سيكونون مثلهم. إن كنت على خطأ فسيفعلون كما أنت فاعل، كما فعل الكفار فقط سيتبعون ما ألفوا عليه آباؤهم. لو كان آباؤهم على الحق لصاروا مثلهم، ولكنهم على عكسه، لذلك هم أيضا كانوا مثلهم. قال بعض العلماء أنه هناك يوم تزوج رجل بامرأة وقد أحبته وأحبها أيضا، ففي ليلة الزواج أحضر لحما كثير وأعطى زوجته اللحم الذي لا يوجد ولو إذن، وأعطى أمه على الإذن فقط لأنها ليست بالعروسة، ليست العروسة. قالت له لماذا فضلتني عن أمي؟ قال لأنك عروسة، هي ليست بعروسة. ماذا؟ فلما سمعت هذا قالت له أرجوك طلقني. فقال كيف؟ في يوم الأولى تقولين لي أن أطلقك، ما الذي فعلت لك؟ فقال فقط طلقني. توسل لها لكي لا يطلقها، ولكنها ألحت عليه لكي يطلقها. فقال لها قولي لي الشيء الذي فعلت لك التي أردت أن أطلقك. فقالت له فضلتني على أمك، فأنا زوجتك وأبناؤك أنا أمهم، وهم أيضا سيفضلون أزواجهم علي، فلذلك فقط طلقني. وأخيرا طلقها. بعد أن طلقها تزوج بامرأة التي صارت على رأيه فقط أن يفضلها على أمها، على أمه، أن يفضلها على أمه، وهي تزوجت بزوج مع الذي يفضل أمه على زوجته. وولد أولاد كثر، وهي أيضا ولدت أولاد كثر. وذات يوم أراد أن يسافر إلى القدس، فقال لأولاده سيسافر، فأراد أن يسمع أن يقولون أنهم سيرافقونه ويفعلون كذا وكذا لأجله، ولكنهم فقط قالوا هل يوجد هناك مساعدة الذي يريد؟ ولما رأى أنهم لا يبالون به فقال نعم أريد المساعدة، وأعطوه مساعدة يسيرة وذهب وبمفرده في الطريق. وهي أيضا في ذلك الوقت أرادت أن تسافر، فقالت لأولادها أريد أن أسافر إلى القدس، فكل منهم قد ساعدوها بمساعدة كثير، وتركوا أزواجهم وأبناءهم لكي يذهبوا بها، لكي يرافقوها. رأيتم؟ فلما كانوا في الطريق وهو أيضا في طريقه، فقد رأت شيخا كبيرا وبمفرده وقالت انظر إلى هذا الشيخ وليس له أبناء. فلما نظرت إليه فإذا هو زوجها الأول الذي يفضلها على أمه. فقالت لأولادها وقفوا هنا، فخرجت فقالت له أيها الشيخ هل تذكرتني؟ فقال لا. فأعطته القصة منذ في بداية ما حدث بينه وبينها أنه يفضلها على أمه، والآن ولد أولاد وهم تركوه، ولكن انظر أولادي. وأخيرا ساعدته وذهب. أرأيت؟ كلامها صحيح، قالت الإيكودساس. فلذلك نصيحتي للأمهات ومهما رأوا أن أزواجهن يفضلونهم عن أمهاتهن فعليهم أن يتكلموا له، وإلا فأولادها يفضلون أزواجهن عن أمهم أيضا. نعم. فلذلك الكفار أيضا لما كانوا كفار فصار أبناؤهم كفار، ولذلك صاروا لا يسمعون الحق ولا ينظرون الحق ولا يفهمون الحق. هذا معنى الإيقونس. نعم، هل يوجد قضايا البلاغية في هذه الآية؟ نعم يوجد. من البلاغة الموجودة في هذه الآية قال العلماء الله سبحانه وتعالى قد شبه الكفار كمثل البهائم الذين لا يفهمون أي شيء، ولو سمعوا صوتا لا يفهمون معناه ولا ينظرون الحق. وصف الله سبحانه وتعالى أن آباءهم أيضا مثل هذا، أنهم أيضا لا يسمعون ولا يبصرون ولا يعقلون. لذلك شبه الله سبحانه وتعالى الكافرين لدى دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم كالبهائم. هم البهائم، والنبي صلى الله عليه وسلم هو النائق. فإذا نائق النائق للبهائم هل يفهمونه؟ لا. النبي صلى الله عليه وسلم هو النائق والكفار هم البهائم. والماهرون الحافظون للقرآن الكريم قالوا في هذه الآية قال الله سبحانه وتعالى ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق. فينعق في القرآن الكريم جاء يعني جاء مرة واحدة. وقالوا قوله تعالى دعاء بالنكرة بالكسرة بالفتحة أو بالسكون، لكن بدون المعرفة. وقالوا جاء زي أ با جا دا ها و زا، جاء زا، وهو يعني 7 مرات في القرآن الكريم. وهي أولا في بقرة إلا دعاء ونداء، وفي رعد وما دعاء الكافرين إلا في ضلال، وفي مريم عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. وجاء في فصلت فذو دعاء عريض، وفي فصلت لا يسأم الإنسان من دعاء الخير، وجاء في غافر وما دعاء الكافرين إلا في تباب، وجاء في النور لا تجعلوا دعاء الرسول. نعم، هذا ما قال الماهرون الحافظون للقرآن الكريم. وقوله تعالى صم في القرآن الكريم جاء دال، يعني جاء 4 مرات في القرآن الكريم. وقول الله سبحانه وتعالى بكم هو أيضا جاء 4 مرات في القرآن الكريم. والآن سنواصل في الإعراب لهذه الآية. قال النحاة ومثل الذين كفروا، الواو واو الاستئنافية، مثل مبتدا مرفوع وهو مضاف، الذين اسم موصول في محل الجر، كفروا فعل وفاعل، كمثل كاف حرف الجر للتنبيه، مثل اسم مجرور والجار والمجرور متعلق بخبر مبتدا مثل، الذي اسم موصول ينئق فعل وفاعل وهي جملة الصلة، بما جاء ومجرور لا نافية، يسمع فعل وفاعل. إلا دعاء ونداء، إلا أداة حصر دعاء مفعول به ونداء معطوف عليه وتؤرب مثلها. صم خبر لمبتدا محذوف تقديره هم الكفار، بكم عمي يعرب إعراب صم أيضا، فهم فاو فاو الاستئنافية هم مبتدا لا يعقلون لا نافية يعقلون فعل وفاعل. فهذا ما قاله النحاة. ولضيق الوقت سنقف هنا، والحمد لله رب العالمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يتحد جميع.
المسلمين، وأن يمد في عمر مولانا الشيخ طاهر عثمان بوتي رضي الله تعالى عنه، ويغفر لجدي الشيخ علي ياسين والأم سيد أمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.